العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 4 ga watan Ramadan, wata na tara a jerin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445. Muna cikin tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin suratu Saf, sura ta 61 a jerin surorin Alkur'ani mai girma, mai ɗauke da ayoyi 14. Karatunmu da ya gabata mun tsaya bisa kan aya ta 13. Za mu karanta aya ta ƙarshe, ya ayyuhal ladina amanu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله. قال الحواريون نحن أنصار الله. فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة، فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين.
Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, kunu ansarullahi, ku kasance mataimakan addinin Allah, kama kala Isa ibn Maryama lil hawariyin, kamar yadda Isa ɗan Maryama ya ce makeɓantattun mabiyan shi, man ansari ila Allah, wa zai taimake ni zuwa ga Allah? Qala al hawariyuna nahnu ansarullah, sai keɓantattun mabiyan shi suka ce mu ne waɗanda za su taimaki addinin Allah. Fa amana ta'ifatun min bani Isra'il, sai wata jama'a daga cikin banu Isra'ila ta yi imani, wa kafara ta'ifa, wata jama'a kuma ta kafirci. Fa ayyadna alladhina amanu ala aduwwihim, sai muka ƙarfafa waɗanda suka yi imani a bisa maƙiyansu, fa asbahu zahirin, sai suka waye gari masu rinjaye. Allah ta'ala ya kira masu imani da cewa su kasance masu gwagwarmaya a wajen taimaka ma addinin Allah, su kasance masu jihadi a wajen ɗaga kalmar Allah. Ya ayyuhal ladina amanu kunu ansarallah, ya ku waɗanda suka yi imani ku zamo masu taimakon addinin Allah. Taimakon addinin Allah alama ce ta imani, kuma duk wanda ya haka Allah ya lamunce mai, shi ma zai taimake shi a duniya da lahira. Inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad. Kama qala Isa ibn Maryama lil hawariyyin man ansari ila Allah, kamar yadda Isa dan Maryam ya ce ma mabiyan shi, wane ne zai taimake ni a wajen ɗaga kalmar Allah? Isa ɗan Maryam ya ce ma hawariyin, alhawariyun su ne alkhawas, alkhullas min al'atba, keɓantattu waɗanda suke kenan na musamman cikin mabiyan shi. Shi sa malamai suka ce hawariyuna su 12 ne waɗanda suka yi imani na farko da annabi Isa, su ne farkon wanda suka fara gasgantar da annabi Isa alaihi salam. Yanan alhawariyun daga hauri ne asalin kalma wanda take nuna fari. To kuma akwai maganganu da yawa kan cewa me yasa aka kira su da wannan sunan. Wasu sun ce saboda suna sanya farfarin kaya, da dai maganganu masu yawan da malaman tafsiri suka ambata, Allahu a'lam. Qala al-hawariyuna nahnu ansarullah. Annabi Isa lokacin da ya yi shela a cikin mabiyan shi cewa wane ne wanda zai dafa mashi a wajen taimaka ma addinin Allah, wannan keɓantattu mabiyan nashi sai suka ce mu ne waɗanda za mu taimaki addinin Allah. Suka ba da kawunansu akan duk abin da zai faru, kore ko mutuwa, kamar yadda cikin wannan al'ummai ma ta annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam aka samu al'ansar waɗanda suka taimaki addinin Allah da dukiyansu da rayukansu, suka ba da gidajensu, suka sadaukar da duk abin da suka mallaka domin taimakon addinin Allah, aka kira su al'ansar, kamar yadda Allah ya faɗe su a suratu Tauba, wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirina wal ansar, kamar yadda kuma ya faɗe su a cikin suratul Hashr, ya ce wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilaihim Wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Allah ta'ala ya ce fa'amana ta'ifatun min bani Isra'il, sai wata jama'a daga cikin banu Isra'ila suka yi imani da da'awar Annabi Isa. Aka samu wata jama'a sun karɓa kiran Annabi Isa, suka yi imani da shi, wa kafara ta'ifa, wata jama'a kuma ta kafirce. Daga cikin jama'ar da suka kafirce akwai wanda suka ce, akwai wanda su kuma cikin wanda suka kafirce kenan kala biyu, tsakanin wanda suka wuce iyaka kan shi da kuma wanda suka ja da baya. Wanda suka wuce iyaka suka ce Allah ne ko ɗan Allah ko kuma cikon Allah uku, da kuma wanda wato suka ja da baya akan lamarin shi, kenan su ne waɗanda su kuma suka ce ai shi ba annabi ba ne, matsahi ne, da wanda suka ce a ɗan Yusufan Najjar ne, da wanda suka ce ɗan zina ne, da wanda suka ce wato Maryam fajira ce, zina ta yi ta samo shi, shi yasa ta zo ta ce bata san uban shi ba, kamar yadda Allah ya ambata su duka cikin Qur'ani, bi kufrihim wa qawlihim ala Maryama buhtanan mubina, buhtanan azima, bi kufrihim wa qawlihim ala Maryama buhtanan azima, qalu ya Maryama laqad ji'ti shay'an fariya, da sauran wajaje da Allah ta'ala ya ambata cewa wasu sun kafirce, kamar yadda kuma ya ce fakhtalafal ahzabu min bainihim fawailul lil ladina kafaru min mashhadi yawmin azim fawailul lil ladina zalamu min azabi yawmin alim. Fa ayyadna alladhina amanu, Allah ya ce sai muka karfahi waɗanda suka yi imani ala aduwwihim akan maƙiyansu. Dama Allah ya yi masu alƙawalin haka, ya ce ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka min alladhina kafaru, sai ya ce wa ja'ilul ladhina taba'uka fawqa alladhina kafaru ila yawmil qiyamah. Allah ya ɗaukan ma Isa alƙawali sai ya sanya waɗanda suka bi shi suka yi imani da da'awar shi da annabtar shi, su za su zamo sama, masu rinjaye da hujja, masu rinjaye da makami, ko yaƙi aka yi sama ga kafirai, kuma rinjayen su zai dawwama har zuwa ranar alkiyama. Don haka Allah ya ce fa ayyadna allazina amanu ala aduwwihim, sai muka karfafi waɗanda suka yi imani akan makiyansu, fa asbahu zahirin, sai suka waye gari su suke da rinjaye a kansu. Na'am. Na'am, kenan mun zo ƙarshen suratu Saf, sai sabon izifi. Ku kamo sabon izifi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان.
Yawwa, ya isa haka nan, wasu aka aji. Suratul Rahman azza wa jal. Kenan Suratul Rahman ita ce sura ta 55 a jerin surorin Alkur'ani mai girma, tana ɗauke da ayoyi 78 a lissafin mutanen Shamu kenan. Kenan domin akwai saɓani a wajen ƙilgon ayoyinta a lissafin mutanen Madina da Makka, Suratul Rahman ayoyinta 76 ne, a kuma lissahin mutanen Basara Suratul Rahman ayoyinta 77 ne. Kenan a lissahin Basara suke 76, a lissahin Makka da Madina 77, a lissahin Sham ayoyinta 78. Don haka akwai saɓani wajen ƙirƙirƙilwan ayoyinta. Daga cikin wajajen saɓanin waje biyar ne cikin sura akai saɓani. To ciki akwai tun daga kalakal insan, wasu sun ɗauki kalakal insani matsayin aya, wasu kuma ba su ɗauke shi matsayin aya ba. Allahu ta'ala a'lam. Suratul Rahman sura ce wadda aka saukar da ita a kenan a Makka, Makkiya ce. Kuma kasantuwar Suratul Rahman sura ce Makkiya shine wato magana wanda yake mafi rinjaye, maganar jumhur.
Akwai magana shabiya wadda take cewa suratul Rahman madaniya ce, amma abin da ya hirin jaye makkiya ce suratul Rahman, kamar daga cikin dalilan da suke ƙarfafa cewa a Makka aka saukar da surai, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta ma aljannu ita. To kaga aika a Makka ne ya game da aljannu ba a Madina ba. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan surai ga jama'ar aljannu tun daga farkon ta har ƙarshen ta, kamar yadda ya tabbata cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce lokacin da ake karanta wa sahabban shi suratul Rahman, ya ji sun yi shiru ba su ce komi ba har aka yi ƙarshen ta, sai ya ce wallahi aljannu sun yi ku ba da kyaukyawan martani, domin na karanta musu wannan sura daga farkonta zuwa ƙarshe, duk in nace fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, sai su ce la bi shay'in min ni'amika rabbana nukazzibu falakal hamd. Su ce ba mu ƙaryatawa da komi daga cikin ni'imominka ya ubangijinmu, don haka gare ka godiya take akan wannan ni'imomi. Ma ko kuma ‘yan adam sai kuka yi shiru. Kenan kaga wannan daga cikin manyan dalilan da suke nuna surai makkiya ce. Suratul Rahman tana karantar da ni'imomin Allah subhanahu wa ta'ala da kuma kwaɗaitarwa akan godiya akan wannan ni'imomin da kuma tsoratarwa game da butulce masu da ƙaryata su. Wannan ni'imomin da Suratul Rahman take magana a kansu ni'imomi ne na duniya da ni'imomi na lahira waɗanda Allah ta'ala ya yi wa bayin shi. Don haka Suratul Rahman bayan bismillah ta buɗe da Ar-Rahman, Ar-Rahman, Rahman mai rahama. Wannan mai rahama suna ne daga cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala aka buɗe wannan sure da shi domin sanarwa da kuma tabbatarwa akan cewa ita wannan sura sura ce wadda take ɗauke da ni'imomi. Shi yasa aka buɗe da sunan da ke nuna baza ni'imomi ga bayi, shine Ar-Rahman, wanda sunan Ar-Rahman yana daga an ciro shi ne daga Ar-Rahma, kamar yadda malamai suka ce mushtaqqun min Ar-Rahma. Wasu sun ce suna Ar-Rahman ismun jamidun ne gairu mushtaq, amma abin da ya inganci suna ne mushtaq, an ciro shi ne daga kalmar Ar-Rahma. Abdullahi dan Abbas ya ce Ar-Rahmanur Rahim ismani mushtaqqani min Ar-Rahma, ya ce sunaye ne guda biyu waɗanda dukkaninsu daga rahama aka ciro su. Don haka Ar-Rahman shine dhurrahmatul wasi'a, ma'abocin rahama wacce take mai yalwa. Ar-rahmatul amma, rahama ga mammiya wadda ta game mai imani da kafiri da wanda ya bi da wanda ya ƙi, duka Ar-Rahman yana ba shi rahama. Shi yasa zabarmawa suke cewa Ar-Rahman mai banzan rahama, domin saboda sunan Ar-Rahman yana nuna cewa Allah yana ba da rahamar shi ga kowa, da masoyin shi da maƙiyin shi. Ta yiwu maƙiyin nashi ma ya mahi mai kora shafa ko da wani lokaci wanda ya butulce ma Allah sai ga ya mahi kasantuwa cikin ni'imomi da jin daɗi a rayuwar shi ta duniya. Gashi dai kiri-kiri kowa san mutumin banza ne, amma kuma sai ga ni'imomin Allah ke bai da shi daddabe a ko'ina. To rahamar Ar-Rahmani ce ta sanya baya hana mu mutum saboda ya zage shi, ko saboda ya kafirce mai, ko saboda ya saba mashi. Yau mutum ko da kowaye sama aka ce dawa kake, ya ce da Allah yake. Allah zai bashi lumhashi, Allah zai bashi abinci, Allah zai, saboda shine Ar-Rahman, shine Ar-Rahman. Dan haka wannan sifan na Ar-Rahman yana nuna gamammiyar rahama. Amma Ar-Rahim alamai suka ce keɓantacciyar rahama ce. Shi ya sama ya ce wa kana bil mu'minina rahima, sai bai ce ba wa kana bil mu'minina rahmana, sai ce rahima. Kenan shi rahimu ne amma ga masu imani, amma rahamani ne, rahama ga mammiya ga kowa da kowa. Saboda haka Allah ta'ala ar-rahmanu. A cikin littafin ma'ana na da wanda ake karantawa, wanda yanzu an bar yawo da shi, da ana cewa ar-rahmani mai kyauta a duniya, ar-rahimi mai jinƙai a lahira. Aka ce ar-rahmanu mai kyauta a duniya, ka ba mummuni ka ba kafiri, ar-rahima mai jinƙai a lahira. Littafin ma'ana wanda ake buɗewa da la, a ce ma ma'anar da kace la la kalika wa la razika illallah. To kaga cikin littafin na an ce ar-rahman ana nufin kenan Allah shine mai kyauta, mai kyauta a duniya. To Ar-Rahman kenan wurin. Don haka suna Ar-Rahman cikin shi akwai albishir ga kowa da kowa. Shi yasa Allah ya fara buɗe suratul Rahman da shi, domin sura ce wadda za ta ga ni'imomi daban-daban na duniya da na lahira, sai ta cancanci a fara gabatar da wannan sunan a cikinta. Allah ya ce Ar-Rahman. Wannan sunan na Ar-Rahman shine sunan da Larabawa da suka ji manzon Allah ya fara kira suka masa inkari, suka ce ya za a yi can kana kiran mu zuwa ga Allahu, yanzu kuma ka dawo kana kiran mu zuwa ga Ar-Rahman, kuma kai ne fa da kanka kace ba ka san Allah biyu, kace Allah guda ɗaya ne. Can da kana kiran mu zuwa ga Allahu, yanzu ka dawo kana kiran mu zuwa ga Ar-Rahman. Wannan wani irin abu ne? Kana cewa mu rabu da Allah biyu, Allah uku, kai yanzu ga ka kana kiran Allah biyu. Sai Allah ya saukar da aya ya masu martani, ya ce qul du'ullaha aw du'ur Rahman ayyan ma tad'u falahul asma'ul husna. Ka ce masu ku kira Allah da sunan shi Allah, ko kuma ku kira shi da sunan shi Ar-Rahman, ayyan ma tad'u, kowanne kuka kira daga ciki, falahul asma'ul husna, Allah shi yake da sunaye kyawawa. Ba Allahu ba ne ko Ar-Rahman kaɗai sunan shi, walillahi al-asma'ul husna. Allah yana da sunaye da yawa masu kyau, shine Allahu, shine Ar-Rahman, shine Ar-Rahim, shine Al-Malik, shine Al-Quddus. Naka yana da sunaye masu kyau, kuma ku dora roƙon shi da wannan sunayen nashi. Wasu ayoyin Qur'ani sun nuna taurin kai ne yasa Larabawa suka dora kyamar sunan Ar-Rahman, amma su ma da kansu sun san ba Allah bi ake nihi ba, kawai dan dai jayayya ne da taurin kai. Domin tun kamin zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an same su suna amfani da Ar-Rahman wajen kiran Allah, kamar yadda wani sha'irinsu ya ce, ala darabat tilkal fatatu yaminaha ala qadabar rahmanu rabbi yaminaha, ala darabat tilkal fatatu hajinaha ala qadabar rahmanu rabbi yaminaha. Kaga na wurin qadabar rahmanu rabbi kai amfani da yayi amfani da sunan Ar-Rahman. Sannan haka kana akwai shi'ir da yawa na Larabawa wanda cikinsu aka samu ambaton Ar-Rahman. Shi yasa Allah ta'ala ya nuna taurin kai ne yasa, kamar yadda ya faɗi cikin suratul Furqan, wa idza qila lahum usjudu lirrahmani qalu wa man rahmanu anasjudu lima ta'muruna wa zadahum nufura. Idan aka ce masu ku yi sujada ga mai rahama, sai su ce ni ne mai rahama, yanzu za mu yi sujada zuwa ga abin da kake mamu umarni? Kawai sai abin ya ƙara masu guje ma gaskiya. Allah ta'ala ya ce masu qul huwa rabbi la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa ilaihi matab ne ko ma'ab. To can ma bayan an yi zancen ar-rahman ko sai ya ce qul huwa rabbi la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa ilaihi matab. Matab ne ko? To wa ilaihi matab. Na'am. Anan Allah ta'ala ya ce ar-rahman, sai ya ce allama al-qur'an, ya sanar da al-qur'an. Kaga sai ya kawo zancen ni'ima ta farko wadda ya yi wa bayan shi, ita ce ni'imar sanar da su al-qur'an. To kamar an ce ar-rahman mai rahama, mai yalwatawa, mai ba da ni'imomi ga bayan shi. Kamar an tambaya to cikin ni'imomin nan wace ni'ima ce mahi girma wadda Allah ya yi? Sai ya ce allama alƙur'an, ita ce sanar da alƙur'ani da ya yi, ita ce mahi girman ni'ima da ya sanar da bayan shi alƙur'ani mai girma, alƙur'ani wanda yake ɗauke da ilimomi. Shi yasa shi da kanshi alƙur'anin Allah ya kira shi da rahama ko? Ya kira shi da rahama cewa zuwan shi rahama ne. Kamar yadda Allah ya ce ya ayyuhan nasu qad ja'atukum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fis suduri wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Ay wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Kuma kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa laqad ji'nahum bi kitabin fassalnahu ala ilmin hudan wa rahmatan liqaumin yu'minuna. Haka ne ko? Hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Haka sai Allah ya kira alqur'ani shi da kanshi rahama ne, shi da kanshi alqur'ani wato rahama ne. Ar-Rahman allama alqur'an, ya sanar da alqur'ani. To yana cikin mahi girman ni'ima da Allah ya sanar da mu wannan alqur'anin mai girma, wanda yake ɗauke da ilmummuka na mutanen farko da ilmummuka na mutanen ƙarshe.
Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, satakunu fitanu, fitintunu za su kasance a duniya. Hadisin da Tirmidhi ya rawaito da isnadi mai rauni. Manzo Allah sallallahu ya ce fitintunu za su kasance. Sai aka ce mal makharaju minha, menene mafita daga cikin fitintunun? Sai ya ce kitabullah, littafin Allah shine mahita. Fihi naba'u man qablakum wa khabaru ma ba'dakum wa khabaru man ba'dakum wa hukmu ma bainakum. Cikin shi ke da kwai labarin al'ummomin da suka wuce gabaninku, cikin shi ke da kwai labarin al'ummomin da za su zo nan gaba, cikin shi ke da kwai hukunci na abin da yake gudana tsakaninku. Man qala bihi sadaqa, wa man hakama bihi adala, wa man da'a ilaihi hudiya ila siratin mustaqim, wa man tarakahu min jabbarin qasamahu Allah. Wato shine littafin da man qala bihi sadaqa, duk wanda ya huruci da shi ya faɗi gaskiya, duk wanda ya hukunci da shi ya yi adalci ba bincike, duk wanda ya kira zuwa gare shi an ɗora shi bisa tafarki miƙaƙƙe. Shine littafin da wanda ya bi shi saboda girman kai ko taurin kai, Allah ya ɗauki alƙawarin sai ya karya tsarar bayan shi. Shine alhablul matin, shine al'urwatul wuthqa, shine as-siratul mustaqim, shine as-sirat, shine al-mizan, da sauran sifofi waɗanda Allah ta'ala ya siffanta shi da shi. Don haka ya ce allama al-Qur'an, ya sanar da al-Qur'an. Sai ya ce khalaqal insan, wace ni'ima ce ta biyu? Sai ce shine khalaqal insan, ya halicci ɗan adam. Ashe ni'imar sanar da alqur'ani ta mahi ni'imar halittar da aka maka ko? Yasa aka fara gabatar da ita. To sai aka kawo ta biyu cikin manya-manyan ni'imomin Allah, akwai ni'imar halittar ɗan adam da yayi. Ya halicci ɗan adam tun daga tsarin halittar shi, daga ɗigon ruwa ya kai mataki mataki mataki, har ya zama mutum, har ya kai yana motsi, har ya kai yana tahiya da kyau. To wannan yana cikin ni'ima, shi yasa yana cikin abin da ya dace mutum ya ɗora tunani akai halittar shi, ya yi tunani game da halittar shi, ni'ima ce babba, kuma ya gode ma Allah. Domin kamar yadda ya ce laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, haƙiƙa mun halicci ɗan adam cikin mahi kyawun tsayuwa. Ɗan adam ya shi duk wata halitta da ka sani ba. In ka ji mutum ya tsaya yana neman wai da mutum da kalami ya yi kyau, to bai san mutum ba ne. Ai wanda ya halicci halittun ya ce ya halicci ɗan adam cikin mafi kyawun tsayuwa. Kenan babu buƙatar ka ɗora auna shi da wata halitta. Ka ce da mutum da raƙumi waye, ka ce da mutum da biri, ka ce da mutum da ɗan akuya, ko kuma wata halitta daban. Duk wata halitta da zaka kallo sai ga ɗan adam ya hita. Allah ya halicce shi cikin mafi kyawun tsayuwa, shi kaɗai ne zai sanya kaya ka ga sun hau, amma in ka ɗauko biri ka shigo da shi cikin mutane ka sanya mai kaya sai ga abin yayi birkice. Yanzu irin masu kwakwale irin na karkarnai, masu ɗauko karnai suna sa masa kaya, kake ganin karan. Duk yanda aka kai makura wajen yi ma kare hidima, wani sai kashe miliyan ko sama ga haka ga kare, wajen ya mai hidima, a shace mai gashi, a sa mai kaya, a sa mai gilashi, a yi mai waye, amma dai har yanzu sai ga abin da bai dai ba. Wataƙila ma sai ya zama abin ban dariya aka gane shi, duk da an sha wuya an kashe dukiya wajen mai hidima, saboda ɗan adam shine Allah ya kyautata halittar shi. Duk wata halitta da ka sani, Allah ya faɗi cewa ya ba ta abin da ya dace da ita ne na kyautatawa wajen halittarta. Amma ɗan adam Allah ya kyautata wajen halittar shi, khalaqal insan. Sannan cikin suratul Isra'i Allah ya ce walaqad karramna bani adama, haƙiƙa mun karrama ‘yan adam. Cikin halittun kuma babu halittar da take da karamci, kowace halitta Allah ya kyautata mata wajen halittar, amma ɗan adam shi aka halitta cikin mafi kyawun tsayuwa, sannan shi aka karrama. To Allah in banda ɗan adam ka gaya mana wata halitta da take da gata da karamci irin na ɗan adam. Wannan kuma ɗan adam gaba ɗaya, kakka ce musulmi ko kafiri, in dai kai ɗan adam ne, to akwai wani karamci na musamman da Allah ya yi maka. Walaqad karramna bani adama, shi yasa Allah ya faɗi daga cikin karamcin ma ya ce wa hamalnahum fil barri wal bahr, muka ɗauki ‘yan adam cikin teku da cikin sarari. Ɗan adam ne za ga da kaga an ciko wani abu tikeke yana gudu cikin teku, Allah da kaje ka bincika sai ka tarda ɗan adam ne ciki. Duka sun yi huska suna tafiya, ba akuyoyi ba ne ko raƙumma. Ina raƙumma suke da gatan da za a ɗauko su a ce za a tsallake? In ka ga wato duk yanda aka ƙera mota ko ma ce irin samfari ce, kaga an kwala da gudu, da ka diba sai ga ɗan adam ne ciki. Ko ya taɓa ganin wani raƙumi ciki? Wata cikin halittu, wata halitta ka taɓa gani cikin mota?
Ɗan adam ne, don haka Allah ya gaskiya ce mu ne muka ɗauki ɗan adam bisa teku kuma muka ɗauke shi bisa sarari, a ko'ina ɗan gata ne shi, karamci gare shi. Ka dubi gata irin na ɗan adam. Tun da an saukar da ayan nan tun lokacin da babu ma motoci, balle yanzu da ke da kwai motoci, lokacin da ɗan adam sai dai ya jawo jaki ko alfadare ya hai, ya ɗora ji da sarauta, shi sarki ne mai sarauta, don haka sai an jawo mai jaki, an shirya mai, an mai shinhuɗa bisan shi, ya haye bisa jakin, jaki ya yi tafiya da shi. In ya zo kan teku a kawo mai kwale-kwale na katako da haye. To ina ga irin na zamani na yanzu, wanda mutum zai shige da AC da komi lahiya lau, ya ta tahiya gudu na fanfalaki. To sai ɗan adam saboda gata da karamci da yake da shi. Wallahi ba ama dabbobi haka, in kaga dabbobi an ciko su da mota, to mahallaka ce za a kai su. Da ka ga raƙumma an yi lodin su cikin mota ko, to ba gata, saboda na farko dai ba mota ba ce mai AC, ba taɓa ganin raƙumi cikin AC. Ba AC, cikin baƙin zahi da wahala, telam za a samu kawai a ciko bayan ta tab da dabbobi, ma ga dama wani kan wani. Ka dubi yadda ake ma kaji da awaki, in kaga an sanyo su mota saboda karrama su ne da gata, ina, saboda a kai su inda za a hallaka su ne a yanka su. Don haka karamci da gata sai ɗan adam. Allah ya halicce shi kuma sanya shi yana da karamci. Ka dubi saboda fa karamcin ɗan adam ne, har da kafirai, wani kafiri kawai sai ya zama rayuwar shi bai da aikin yi sai fafataka kan haƙƙin ɗan adam. Shi dai ka a cuci ɗan adam. Kai Allah ya kawo shi ya hore ma ɗan adam shi. Saboda Allah ya karrama ɗan adam. Kai kafirin ya ɓata rayuwar shi kaf, yana ta faɗa da kunwan baki. Ya za a yi a ɗora cutar ɗan adam? Su masu fafataka ne wajen kare, ba wanda ya sa su, ba daga lahira aka aiko shi ba. Kawai ɗan iska ne ya sa kanshi wajen neman iskanci shi ma, kuma wajen wannan fafatakai da yake, sai ga akwai wasu ɗan ababe da yake ba da na gudunmuwa wajen ba ɗan adam ɗin kariya akan haka. Amma tare da in yayi cuta 100, to sai ga yayi amfani ko da guda 10 ne kuma wajen cewa a ba ɗan adam haƙƙin ɗan adam, dokoki bisa kan ɗan adam. Wannan ɗaya ga wani kafiri kana kwancin kanan cikin Nijar, Allah zai aiko wani kafiri da sanko tun daga can, wato wata ƙuryar duniya, ya tsallako ya zo nan wurin, ya zo ya baka gudunmuwa. Saboda ni, saboda wannan al'ummai, ko cikin ‘yan adam ɗin, wannan al'ummai tana da wani gata na daban saboda al'umma Annabi Muhammad ce sallallahu alaihi wasallam. In kana ganin akwai wata al'umma wadda aka ma gata sama ga wannan al'ummai, to ka daina wannan ganin, ganin banza ne kake. Wannan al'ummai ita ce mafi girman al'ummar da Allah ya karrama. Yasa kaga hatta rayuwa, abubuwa na hore ma rayuwa da more ma rayuwa, irin wanda wannan ‘yan adam ɗin suka samu na al'umma Annabi Muhammad sallam, tun daga farkon duniya zuwa yanzu da wuya ka samu wanda suka samu irin haka. Duk wasu abubuwa da suke bugawa yana nuna hadda karamcin cewa al'umma wancan annabin ce. Shi yasa in ka tuno da Annabi Sulaiman, sai ga lokacin shi shi ma an hore mashi iska ko? Haka Allah ya faɗi. Iska lokacin ba jirgi, amma dai akwai abin da ya jirgi domin akwai iska. In za su yi balaguro sai ya zo da duk bataliyan shi gaba ɗaya, duk wanda za a sha shinhuɗa wani ƙaton tamfon, aka shinhuɗa kowa sai ya hau. In aka hau kawai sai Annabi Suleiman ya ma iska umarni ya ce to mun shirya. Sai iska zo kawai ya kwashe shi, wuuu, ya tafi da su. Kaga ai an masu ni'ima, an masu gata, to amma sun kai wannan al'ummai? Ba su kai ba. Mu yanzu na wurin ba wani annabi ba ne ke addu'a. Kawai wani ƙato ne zai tsada ƙwaƙwalwan shi ya ɓata lokacin shi ya sha wuya ya ƙirƙiro mamu jirgi. Mu haye kuma mu tashi mu tafi. Kuma shi ya je wuta mu mu je aljanna insha Allah. Ka gani? Shi saboda annabin mu ya fi sauran annabawa, annabin mu Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Shi Annabi Sulaiman sai Allah ya hore mashi aljannu ko? Mu kuma da yake hiyayyin al'umma ne, mu sai Allah ya hore mamu wanda ya aljani. Wa kenan? Dan adam. Dan adam ya yi aljani. Su Allah hore masu aljannu, kuma sai Allah hore mamu dan adam. Kawai dan adam yanzu akwai mutanen da duniyar nan wallahi ba su da aikin yi, sai ƙoƙarin su yi tunani ya za su ƙirƙiri wani abu wanda za a ji daɗi. Mu muna ta karanta Qur'ani, muna ta karanta Qur'ani da hadisai, su kuma Allah hore mu su suna can. Allah ya hana su shakat, sai sun sha wuya sun yi tunani, sun ba ƙwaƙwalwa zahi dan su kawo mama abin da za mu ci daɗi. Duk abin da ka gani na rayuwar nan su ne suka ɓata kwakwalansu. Cikin al'umman ma sai Allah ya kasa biyu, ku musulmi ku tsaya ku kula da addinin ku, ku ba shi muhimmanci. Ku kuma wannan kafiran tun da kun ki Allah, to bauta za ku yi. Kwakwalan ku za ku yi amfani da su wajen tunani da wajen kawo technology da kawo abubuwa na ci gaba.
Don haka wani kafirin wajen ya hole ne yake ƙirƙiro shi, sai kafiri dan ya ji daɗin shan music sai ya ƙirƙiro mikro da bap bap jibga jibga, yana ƙirƙirarwa sai mu ce ab ga ma wani abu nan wanda zai taimaka wajen wa'azi, kawai sai mu ɗauko mu ta wa'azi, sai abubuwa sai ga kamar ma saboda ayi wa'azi aka yi su. Yanzu na wurin wanda ya ga irin waɗannan abubuwan sai ya ɗauka wanda ya ƙirƙiro su da farko kawai ya yi tunani saboda ɗora kiran sallah. Saboda haka nan ne, saboda irin yadda musulmi suka ci moriyarsu, suka ci amfanin su, suka maida su tamkar ma saboda addinin su ne aka yi. Duk masallaci ko birni ko ƙauye in ka je sai ka tar da mikro, ka tar da lasifika, su wanda ya ba faɗin haka yi ba. Wani kafiri ne Allah ya hore kwakwalwar shi ta zamo kawai za ta ɗora aiki da tunani wajen gyara duniya. To shi kuma nan wurin sai ke zama yana ƙara taimakawa wajen adam su ƙara samun jin daɗin rayuwa. Ɗan adam ya sha wuyar rayuwa, ji zafi ya dame shi, ya ce ya za yi, kai sai ƙirƙiro AC. Yana ƙirƙiro AC, sai musulmi suka ɗora sanya shi masallaci. Ko? Duk da na hanyar zama muharasa ba, amma ka je ka tsallaka na ƙasashen musulmi na ƙwarai ka gani. Ka tar da duk masallatan su AC ke da ku. AC suke sassanyawa. Ya ga fanka ton wala ce ga fankoki mu ma. Kaga mu ma sha Allah ga fankoki ko? Inda ba fankokin na ai da an sha gumurzu. Alhamdulillah mu ma akwai masallatai yanda ke da AC. Tana yiwa saboda zaluntar da Faransa ta yi mamu ne muka kasa kaiwa lokacin da za mu ɗora sanya AC kowane masallaci mu ma. Amma dukkanin abin da ka yi tunani na ci gaba sai ka ga cewa wannan abin kamar dai an yi shi don a taimaki addinin Allah, kamar dai an yi shi don a ƙara ɗaga addini sama. Hatta kafofin sadarwa wanga in ka ga yanzu yanda wannan kafofin sadarwa suke amfani wajen yaɗa addini, sai ka yi tsammanin ma saboda haka nan aka yi su. To Allah ta'ala shi ne ya halicci ɗan adam, ya kyautata halittar shi kuma ya karrama shi. Sai ya ce allamahul bayan, ya sanar da shi bayani. To nan ya sanar da ɗan adam bayani, yana cikin ni'imomi masu girma da Allah yi ma ɗan adam, sanar da shi bayani. Wasu malamai sun ce abin da ake nufi da bayani shine magana, iya hurta abin da yake so, duk abin da ke cikin zuciyarsa ya faɗi. Yanzu na wurin in fa ka samo wani maraƙi ka aje shi cikin rana, in ji rana ta dame shi sai dai kai kawai ka ga ya ƙara murtuƙe fuska, ko yana iya magana ya ce ka a kai na inuwa. In ka samo wani raƙumi, ko da a ce dattiza ne shi a cikin raƙumma, ya yi su wayo da tunani, to da wuya dai a mai dako ya ce ya isa haka nan. A iya ta ɗora mai kaya, har a ɗora mai wanda sun wuce iya abin da yake iyawa, amma bai iya magana. Ashe magana ka faɗi abin da kake so ko wanda baka so, ka faɗi abin da ke zuciyanka, ita ma ni'ima ce. Sauran dabbobi da Allah bai masu haka ba, bai masu wannan ni'imai ba, ka dubi su shakki. Ba wata dabara ko wani wayo. Yanzu raƙumi, in ka ɗauki raƙumi akwai ƙato wanda za ka kawo ka ce ya fi raƙumi ƙari? Babu shi. Duk girman ƙato, duk yanda yake ɗaga ƙarfi, raƙumi ya fi shi ƙarfi. In raƙumi ya ga dama da ya kwaɗe shi bai tashi. Amma Allah ne ya ga dama ya hore waɗannan raƙuman da ƙarhinsu, amma ya sa ba su da wayo. Ba su da wayo, ba su da hankali, ba su da dabara. Ɗan ƙaramin yaro sai ya yi gidan raƙumi sarran shi. Saboda haka wannan yana nuna cewa wannan bayanin da Allah ya karantar da ɗan adam shi ma ni'ima ce babba. Kamar yadda nan cikin karatu na sha faɗin cewa shi fa bayanin nan ba fa harshe ba ne da haƙori ke yin shi. Ko harshe ne da haƙori? To in su ne na raƙumi bai hina ka girma ba, da aka yi baya magana. Magana wannan ni'ima ce kawai Allah ya ga dama ka yi, kuma Allah ya ga dama ba ka yi, sai zama ba abin da ya lalace, haƙorin ka tas ko guda bai zube ba kuma ko guda ba gilgidi. Amma kuma a gaba ka iya magana, ka je ka ga kurma. Kan ga kurma yanzu akwai wani likita wanda zai iya cewa eh abin da yake sa kurame ba su magana wata na'ura ce da ke ƙasan makogaro, ka taɓa jin haka nan? Ba wannan bayanin. Kawai Allah ne yake ganin dama, in ya ga dama sai ya sa raƙumi ya yi magana. Wallahi idan Allah ya ce raƙumma su yi magana da yau sun kama magana kenan. Shi yasa in an zo ranar alkiyama wai ɗan adam sai ya ɗora mamaki in ya ga fata shi tana magana. Wa qalu li juludihim lima shahidtum alaina, har ma ɗan adam ya ce ma fata kai me yasa kuke mu shaidu, ya aka kuke magana? Yana mamaki fata tana magana, kuma sannan ƙarin ƙaro maganan ma da take shaidu ne take mashi irin wanda ba su.
Lalle ya sha giya, tabbas ya sha ta tare da ni. Ƙasa ta yi magana, komi duk abin da ka aikata, to kaga sai wannan hatun sai su ba ɗan adam amsa, sai su ce an taqana Allahu allazi an taqa kulli shay. Allah ne ya sanya mu muka yi magana, dama shi yasa dukkan komai yayi magana. Nan kaga magana Allah ne ke ganin dama ya ni'ima, in ya ce ƙarhe yi magana, wallahi magana za yi. Kakka yi dibin haƙorinka ne da bakinka ke taimaka ma. In ya rihe haƙorin ya ce yanzu magana ba da baki za a yi ba, da hannu za a yi, wallahi hannu zai magana. Duk inda Allah ya ga dama yana iya sa nan zai yi magana kuma yi. Shi yasa kaga cikin mu'jizar annabawa sun yi magana da abubuwan da ba mu. Yanzu Annabi Suleiman, Allah sanar da shi magana tsuntsu, kai sai magana da tsuntsu, tsuntsu ya kawo mai rahoto, ya kawo mai labarai. Yana tahiya wata rana kawai tururuwa tana sanarwa, jama'a tururuwa kowa shige gida, ga annabin Allah na Annabi Sulaiman tare da bataliyan shi, kasu zo su tattake ku ba su sani ba. Tururuwa ke kai kawo tana sanarwa. Kawai sai Annabi Sulaiman Allah ya ɗauko iskan magana, iska ya ɗauko magana ta turuwa ta sa a kunnen shi, yana ji sai ya ce mata wagan shi ku dakata, ka dakata. Kawai sai ya kyalkyace da dariya, sai ya ƙara ma Allah godiya, ya ce Allah, ni'imomin da ka yi mani ka tusa mani godiya a zuciyata, ka sa in gode ma ni'imomin. Domin yanzu ga turwa tana ma ‘'yan uwanta shela, ta je nan ta je nan tana faɗi kowa ya shige, ga Annabi Sulaiman nan ta tare da tawagan shi, kar su zo su tattake ku, ba su ma san sun tattake ku ba. To kaga kenan wannan ya nuna ashe dukkanin halittu inda Allah ya ga dama da kawai sai ba su izini su yi ta magana. Amma Allah ta'ala ya ce allamahul bayan, ya sanar da ɗan adam bayani. Bayanin ma wanda ya sanar ɗan adam sai zama bayani mai cike da fasaha. Duk ɗan adam in ya zo ya bayani sai kai dibin ayar Qur'ani ce, saboda Allah ne ya sanar da shi, allamahul bayan. Ash-shamsu wal qamaru bi husban. Allah ta'ala ya ce rana da wata bi husban, ai yajriyani bi nizamin muhkamin daqiqin la yatahawwalani wa la yatabaddalani an. Ana suna gudana a bisa wani tsari. Bi husban shine suna gudana da lissahi. Rana da wata bi husban. Allah ta'ala ya hore su domin su zamo ababen lissafi da kilgo, kamar yadda Allah ta'ala ya ce washamsu tajri li mustaqarrin laha dhalika taqdirul aziz al-alim wal qamara qaddarnahu manazila hatta 'ada kal urjun al-qadim. Da ayoyi da yawa wanda Allah ta'ala ya nuna cewa rana da wata ya hore su, daga cikin manufan hore su suna taimaka ma 'yan adam wajen lissafi. Naka inda babu rana babu wata, da mutane ba su san yadda za su yi lissafi ba. Da haka rana da wata suna taimakawa wajen sanin lokaci da sanin kwanuka da sanin watanni da sanin shekaru. Duka wannan tsarin, ka dubi yadda Allah ya haɗa alaƙa mai ƙarfi tsakanin halittar ɗan adam da halittar rana da wata da suke sama. Wancan halittun da suke sama akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin tsara su da gudanar da su da kuma halittar ɗan adam. Tana tahiyar da halittar ɗan adam, tana ƙara gyara tsarin rayuwa ta ɗan adam. Rana da wata, ash-shamsu wal qamaru bi husban, wan najmu wash-shajaru yasjudan. Wan najmu da icce mai yaɗo, wash-shajaru da icce mai tsayuwa akan ƙwabrin shi, yasjudan, duka suna yin sujada ga Allah. Wannan ita ce aya ta shidda, kuma bisan ta za mu tashi karatu na Asabar in Allah ya kai mu, domin gobe Juma'a ne ba za mu yi ba, sai Asabar in Allah ya kai mu insha Allah ta'ala za mu tashi bisa wannan jamu wa shajar ya sujada. Abinda makaranta na daidai Allah ta'ala ya amfani mu da shi ya ba mu lada, kurakurai kuma Allah ta'ala ya gafarta mu ne nuna mana su mu gyara. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya mu cikin waɗanda za su samu kusanci a wannan wata a zuwa gare shi, kuma cikin waɗanda za su samu gafarar zunubai. Muna roƙon Allah ta'ala dukkanin ababen da suke da tsanani ga al'ummar musulmi Allah ya sauƙaƙa masu. Al'ummar musulmi da suke cikin duniya, gabacin duniya ko yammacin duniya ko arewacinta ko kudancinta, suke cikin tsanani ko ƙangi ko wahala ko takura ko yaƙe-yaƙe ko rashin lahiya ko cututtuka, Muna roƙon Allah ya sauƙaƙa musu, ya tausaya musu, ya yayi musu. Allah ta'ala ka tausaya musu da rahamarka. Duk inda ƴan uwan musulmi suke, ya Allah, mun roƙe ka da sunayenka masu tsarki, Allah ka ba su gudunmuwa cikin sha'aninsu. Allah ta'ala ka warkar da marasa lafiya daga cikinsu. Waɗanda suka yi shahada, Allah ka karɓe su a matsayin shahidai. Waɗanda suke cikin tsanani, Allah ka fitar da su, ka sanya su cikin sauƙi. Ya Allah, mun roƙe ka da sunayenka masu tsarki, ka sanya mu cikin waɗanda za su samu garaɓasar da take cikin wannan wata mai albarka. Ka sa duk ababen da za mu aikatawa muna aikata su ne a sa'a. Allah ka raba mu da yin asara. Ya Allah, mun roƙe ka da sunayenka masu tsarki, ka cilasta zukatan mu yin duk abin da zai sama mu kusanci zuwa gare ka, na magana ko na aiki. Ya Allah, mun roƙe ka da sunayenka masu tsarki, ka cilasta mu daina duk abin da zai janyo fushinka na magana ko na aiki. اللهم ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك خير المسألة وخير الدعاء وخير النجاح وخير العلم وخير العمل وخير الثواب وخير الحياة وخير الممات. اللهم ثبتنا وثقل موازيننا وحقق إيماننا ورفع درجاتنا وتقبل عباداتنا ونسألك العلى من الجنة. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم تقبل منا تلاوة القرآن. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وسائر عباداتنا. اللهم اجعلنا ممن صام وقام ابتغاء وجهك يا رب العالمين. اللهم أعد علينا رمضان أعواما عديدة وأزمنة مديدة ونحن على أتم صحة وعافية برحمتك يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا رب العالمين. اللهم احفظ بلادنا النيجر واجعله آمنا مطمئنا سخاء الرخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم من أرادنا وبلادنا بسوء فأشغله في نفسه، واجعل الدائرة عليه، واجعل تدبيره في تدميره يا رب العالمين. اللهم اهد أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم اهد أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم أصلح شباب المسلمين. اللهم أصلح شباب المسلمين. اللهم أصلح نساء المسلمين. اللهم أصلح نساء المسلمين. اللهم أصلح بنات المسلمين. اللهم أصلح بنات المسلمين. اللهم اجعلهن قرة أعين لأزواجهن يا رب العالمين. اللهم صنهن أن يفتن أو يفتن يا رب العالمين. اللهم قهن شر التبرج والسفور. اللهم كن لهن عونا ونصيرا يا رب العالمين. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والغنى والعفاف والمغفرة. ولا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا عيبا إلا سترته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا جاهلا إلا علمته، ولا ضالا إلا هديته، ولا سائلا إلا أعطيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها لنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا رب العالمين. اللهم صل على محمد في الأولين، وصل على محمد في الآخرين، وصل على محمد في العالمين، وصل على محمد في كل حين، وصل على محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك كما ذكره الذاكرون الأخيار، وسلم تسليما كثيرا مزيدا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.